الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 286, yau 10 ga watan 5 watan Jumadal Ula, bayan shekarar hijira ta 47 bayan 1001, yau 1 ga watan 11 watan Nuwamba suka 2025. Muna cikin bab ma yu'maru bil Imamu min at-takhfif, babin da yake magana akan umarnin da ake wa liman ya khaffafa sallah, ya sallah a taƙaice, wato bi ma'ana duk wani abin da ake buƙata wanda yake wajibi ne, farilla ce na sallah, ya tabbatar da su, abin da yake sunnoni ya tabbatar da su, sai dai kada ya tsawaita. Mun karanta hadisi guda biyu, ko na ce guda uku, hadisin Abi Huraira guda ɗaya da hadisin Anas bin Malik guda biyu. Muna cikin bayani game da ma'anar kalmomi, inda muke hadisi na Anas bin Malik radiyallahu anhu al-Ansari al-Khazraji. Hadisin sa na ƙarshe, ina sallam muke cewa inni la adkhulu fi salati wa ana uridu al-itala. Yace na kasance ina shiga cikin sallah a yayin da nake so na tsawaita sallan nan, fa asma'u buka asabiyin ko buka asabi, sai in ji kukan dan yaro, fa atajawwazu fi salatin ko fi salati, sai in takaita sallata, mimma a'lamu min shiddati wajdi ummihi min bukai, saboda na abin da na sani na daga tsananin san uwarsa ga ɗanta da kuma tausayin da take masa a lokacin da ɗan yake kuka. To shine malam yake cewa qawlu faɗin sa inni la adkhulu fi salah. Yace fi riwayatin lil Bukhari, a cikin riwaya ta Imam al Bukhari wanda ya zo a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 707, ya ce inni la aqumu fi salah, maimakon inni la adkhulu fi salah, wato ina shiga cikin sallah, sai kawo lafazin inni la aqumu fi salah, duk ma'anarsa ɗaya, sai dai lafazin ne daban-daban. Qawlu faɗin sa wa ana uridu italataha, ina so na tsawaita sallah. To duk wanda ya saba limanci zai samu kansa cikin wannan yanayi, wata ran ya so ya karanta dogon sura, wata ran kuma ya karanta gajera. Wani sa'in ma baya sanin me zai yi, sai ya kabbara sai sura ta faɗo masa. Wani suke cewa limanci wani sa'in wato kamar a baka mangoro ne ko lemo guda biyar, ka cafke hannunka biyu, nawa za ka cafke a ci? Sai ka kabbara da wata niyyar, kana idar da kana karanta Fatiha, surar da za ta zo bakinka daban. To ya danganta ga liman da kuma ƙarfin haddasa da kuma nutsuwarsa. Yace wa ana uridu italataha, ina so na tsawaita sallan nan. Fihi anna man qasada fi salati al-ityan bi shay'in mustahab la yajibu alayhi al-wafa'u bihi khilafan li Ashhab. Yace lafazin wannan wa ana uridu italataha, wato niyyarsa na kabbar sallah zan tsawaita sallan nan. Yace to za a samu fahimta daga cikin wannan lafazi anna man qasada fi salah, duk wanda ya nufi a cikin sallarsa al-ityan bi shay'in mustahab, zai zo da wani abu mustahabbi, la yajibu alaihi alwafa'u bi, ba dole ba ne sai ya kawo shi. Kan mutum ya kabbara ya ce zai karanta Fatiha da suratul Baqara, yana kabbarawa shikenan, barakallahu fi, yana kabbarawa sai zuciya ta canza ko ya manta, to ba za a kama shi da laifin me yasa ya canza niyya ba. Wani limamin ma ya zo da niyyar zai tsawaita sallah, yana juyowa a daidai sahu sai ga tsofaffi a ciki ko masu shekaru, ko ya ji kuka kamar yadda makaranta a cikin hadisi, kukan yaro a bayansa, sai ya canza niyyarsa. To nan ba za a kama shi da laifi ba saboda ya yi niyya khilafan li Ash'ab. Ash'ab shine yake ganin sabanin haka, shi yana ganin cewa in dai kai niyya za ka fara sallah da wani abu, to lallai ka cika. Qawlu faɗin sa fa asma'u buka as-sabi, sai in ji kukan dan yaro. Malam ya ce fihi jawazu idkhal as-sibyani al-masajid. Yace wannan lafazi ya nuna cewa lallai akwai ja'izi ne a shigar da ƙananan yara masallaci. Yaro ko yau aka haife shi a tawo da shi masallaci, balantana kuma wanda ya girma ɗan shekara 3, 5, 6, 7, 8, sai dai a kula da wasan da suke yi. Inda suke ƙasashen fararen nan, sai ka tarar da ga uba ga ɗansa. Wannan abin na burge ni. Uba ne zai riƙo hannun ɗansa tun daga gida, su shiga mota, su dire, su yi alwala, su shiga masallaci tare.
Yana nan kusa da shi kuibinsa. Mu kuna mu sai ga baban a nan a sahu, ƴaƴan a baya. To dan ba abin da ba su ba. Sai an yi sujuda su fara ƴan birin birin. Idan an dago su waske. Akwai yaran suke faɗa kan mutane ma, musamman irin masallatan da babu wutan nan ko an ɗauke wuta. Sai a ƙwalla ihu, ana kawo ta sai tsib, a rasa waye yayi. To haka irin wannan babu daɗi. To kuma ba daɗi a kore su. Idan an kore su sai su zama shaƙiyan birni. Yau da an koyar da su daga guri mafi albarka, mafi tsarki, mafi daraja, shine ɗakin Allah. To lallai a ba su a masallaci, ya kace a ɗan kuɓe su da hikima, a riƙe hannunsu, a ɗora su akan hanya mai kyau, ga yadda ake sallah. Kuma wannan ya nuna cewa mafi yawan mutane iyaye ba sa sallah a gida, ƴaƴan suna gani. Da a ce baban nan in zai walha, Allah ga Musa sai ya jawo ɗan sai sallah walha. Zai shafa ida wutur, ya jawo ɗansa sai shafa ida wutur. Zai raka a fajr ya ja shi, ɗan zai saba. Zai ga babansa baya hira, baya wasa, shi ma ya zo masallaci cikin jama'a ba zai ba. Amma in ka bar shi yadda yake so, ana ruku'u sai tafi sujuda. Yace sai kun taho. An tafi sujuda ya dago, wanda bai iya sallah ba. Wani yaro sai mun tsine shi, kai ba haka ake ba. Shikenan sai hau rigima, a hau rikici a masallaci. To lallai iyaye su kula da wannan. Farkon abin da yake kanka ya kai uba, ka koya ɗanka yadda ake sallah. Wanda wani sa'in da kunya ga uba bai koya ayansa aikin alkhairi ba, sai da ya kasance a bakin titi za su ɗauka, ko a makarantun islamiyya. Wani ya ce ma har sharrin ka koya ɗanka don ya san sharri ne, ka ce sharri ne, akan ka bari ya koyi sharri a waje inda ba za a ci masa sharri ba ne. Wannan ya haɗa da kusakuran da ake yi wajen aure da zamantakewa aure, miji da mace. Duk irin wannan aikin iyaye ne. To amma sai iyaye su barwa society. Yaro ta bakin titi zai koya, sai ya koyi sace waya yadda ake, ya koyi soka wuka. Amma a nuna min sacewa haramun ne, babu kyau, hakkin wani ne. In ya girma bai ɗauka ba. Auna masa amfani da makami a cuci ɗan adam bai halatta ba. Sace takalmi a masallaci bai halatta ba. An sha yi, sai ga lokacin da ake da slippers, yanzu an ci gaba. A lokacin mu sai ga an zo da slippers, slippers ɗinku iri ɗaya, ga sabo ga tsoho, sai wani ya ɗaje maka tsohon nasa ya ɗauki sabon ka ya tafi da shi, an yi canji kenan. Ka fito ka ga tsohon takalmi ka rasa wanda ya yi. In ma da gangan, in ma mantuwa, amma wanda gangan zai. To haka da irin wannan tarbiyya ce, charity, a kyakkyawan hali ana saba shi da gida ne, a gida ake. Saboda haka irin wannan malaka cewa wa in kana al-aula tanzihu al-masajid amma la yu'manu hadathu. Yace wanda yafi dacewa shine, tun da yake cewa abin da yafi dacewa akan wannan shine a kautar da masallaci ko a kautar da duk abin da ba za a iya amincewa, ba za a iya kare shi daga yin wani abu mara kyau ba. Kamar yaron da zai zo ya bauli a masallaci, an zinduma kafet katuwa mai tsada, an kawo yaro ba a sa masa dan wando mai kyau ba, sai ya kashi ko ya bauli. To irin wannan a kautar da shi daga masallaci tabbas. Idan uwa ta zo masallaci ta tabbatar yaron nan an killace, an kula masa da wannan ɓangaren, an tsara shi yadda ba abin da zai fito. Ita ma ya fito a jikinta zai taɓa sallata. Ya taɓo a masallaci, an kawo danas, an kawo ris, an kawo najasa a masallaci, zunubi ne, bai halatta ba. Ya ce akwai wani hadis da aka rawaito, amma hadisin bai inganta ba. Ya ce fi hali hadith jannibu masajidakum, ku ka taura masallaci wa'annan abubuwan, wato masallaci kada ka wannan abubuwan. Ya ce subyanakum, ƴaƴayenku. Wani sai ya gana hadisin ya inganta, shi yasa ba sa barin ƴaƴa su zo masallaci, ko da su surutu, za su hira, za su ihu. Ya ce subyanakum wa majaninakum, da mahaukatanku. To mahaukaci da ba ka ce zo masallaci ba, amma in ka gan shi ba sai ka bashi. Sai dai idan mai hawa kan wuyan mutane ne ko mai duka, wannan sai a san da za a fitar da shi cikin hikima. In ba ka sai a kaure a masallacin gaba, ko je shaƙo liman, kaga sallah ta ɓaci. To lallai idan salim ne mai zaman lafiya a masa shiru kan ba gashi ba. To dan kai bai shi ma sai kunna haukan. In ka zage shi ka kunna haukan, to ka bar shi har sai Allah ya fitar da shi. To amma kada a gaito su. Yace wa tunashida ash'arikum, da kuma yin waƙoƙinku, waƙoƙin da ake na Laraba, ash'ar.
To wannan hadisin bai inganta ba, ghairu sahih, to da ya saba wa tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A sallam yana sallah, Hassan da Husaini ko Hassan ko Husaini sai wani haukan kiyasa, ya haukan gadan bayansa. Annabi sallam ya sujuda, Hassan ya haukan bayansa, bai daga ba, Hassan ya sauka. To haka inda hadisin ya inganta ba za Annabi sallam ba zai bar Hassan shigo cikin masallaci ba. Annabi sallam yana huɗu ba, ya ga Hassan ya taho, ya sauko ya je ɗauko shi. Ya je ɗauko shi, ya ce inna ibn hayata sayyid, ya ce wallahi wannan ɗan nawa shugaba ne. Sallallahu alaihi wasallam. Alama ce ya halatta yara su shigo masallaci. To sannan kuma maganarsa cewa kada ku yi waƙoƙi, kada a kawo waƙa. Mun ga wannan sabanin hadisi ne. Zamanin ake sallan Hassan bin Sabit waƙa yake, yana waƙa a juma'a ya sallam a cikin masallaci. Yayi waƙa, yayi bi ma'aiki sallam yayi bishi. Ko waƙan nan ta wato Alburda ta Ka'ab da ya zo ya gabatar da ita wajen banat su'adu wa qalbi al-yawm matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wama su'adu banat al-qaymi idh rahalu illa aghuddu tariq al-bayt makhulu. Duk wannan waƙar a masallaci aka kawo ta. Tamshi lushatu janabaiha wa qawlihim inna indaka ibn unsa la maqtul. A masallaci ya gabatar gaban sahabbai, an sallam ya cire alburda sama ya fansa ya bashi. To haka wannan hadisin ghairu sahih, ya kauce wa tsari. Allah shi mu. Shi yasa yake cewa ya zo a cikin sharhul hadith na Khallal, hadisi mai lamba 48 da 641, hadisin Wathila ibn Asqa inda Ibn Majah, hadisi mai lamba 750, hadisi ne da'ifi bai inganta ba. Malai ce qad taqaddam, wannan hadisi ya riga gabata, malai ya mana wannan bayanin a baya. Yace qauluhu, Imam Shaukani yake cewa faɗin sa fa atajawwazu, sai na takaita. Wannan takaitawar ba a nufin cewa in zaka yi subhana rabbil a'la sau uku kai sau ɗaya, ba shi ake nufi. In kai ruku'u zaka yi subhana rabbil azim sau uku kai sau ɗaya, ba shi takaitawa ba. Takaitawar komai ka bashi hakkin sa ya cika daidai, amma kada ƙara daga uku. Tunda ya halatta kai uku, ya halatta kai shida, ya halatta ka ƙara fiye da haka. In kai sujuda ya halatta ka dinga kawo addu'o'inka, in ba larabci kawo turanci ko Hausa, ka ta zuba addu'o'inka a cikin su har sai sun ƙare sannan ka ɗago, inda ba dan hakkin jama'a ba. In kai sujuda, in kai tahiya, in ka zauna tsakanin sujuda guda biyu, duk wajen addu'a ne, addu'o'i kala kala sun da muke yi, zaka iya yi. To amma idan kana limanci sai ka tuna da hakkin jama'a. Yace fa atajawwazu. Ma ke cewa fihi dalilun ala mashru'iyatir rifqi bil ma'mumin. Yace wannan lafazin sa fa atajawwazu sai in takaita, ya ce dalili ne mai ƙarfi akan cewa lalle ana so limami ya tafi da mamu sannu sannu. Haka wannan ma'ana bai ce sannu sannu bi ma'ana kar kai gudun fijo ɗin nan nan da ake da sallar tarawih da azumi, fi fi assalamu alaikum, Allahu akbar, assalamu alaikum, nan da nan minti 5 an yi raka'a 11, ba za ka san ma cewa an yi ruku'u an dago an tafi ba. To shi ma wanda ake jansa din zai gaji, saboda ɗagawa da ɗagowa da tafiya duk akwai gajiya. Mutum ba in ba exercise yake kullum ba, jikinsa ba yoga yake ba, ba zai ji daɗin wannan abun ba. To haka kuma daɗewar ita ma na biyu kenan, har ka daɗe, saboda wani in kai masa ruku'u ya daɗe ba zai iya ɗagowa a miƙe sosai ba, sai ya ɗago a hankali. Wani ya yi sujuda, akwai saboda akwai wanda ba ya sallah sai a gida, ko kuma ba ya sallah a gida sai a masallaci, ba ya nafila ko ɗaya a gida. To kullum ya zo sallah a masallaci koyo yake, bai ƙware ba. Idan an zo zamanin da ake na ƙarshe, saboda masha Allah ya tara maiko a ciki, in ya jirkice da kira zai ɗauko. To sai limai tafi hankali, sai tafi hankali, saboda wani in ya daɗe din sai jini taru, sai ga an samu matsala kuma. Shine abin da malam ke faɗa, ya ce ar-rifqu bil ma'mumin. Sannan wasa'irul atba, da kuma sauran mabiya, shi ma liman ya tafi da mabiyansa lafiya sannu sannu, imma a cikin sallah ko ba a cikin sallah ba. Sannan wa mura'ati masalihihim, ya kula da maslaharsu, interest ɗinsu, bukatunsu. Lallai liman idan kula da bukatun masallatansa, imma a cikin sallah ko ba a cikin sallah ba. Kada ya so kansa, ya tausaya musu. Wa daf'i ma yashqu alaihim, a kore duk abin da zai kawo musu wahala.
Abin da zai kawo mamu wahala a sallah ko mu'amala ta ibada, ya kautar da shi. Ko da karatu ne da ake, kada ka tsawaita karatu har bayan sallar isha, 7:30 har 8 har 9. Akwai haƙƙi, akwai haƙƙi. Wani tun da ya fito da kasuwa bai je gida ba, ya biyo masallaci da ya ji karatu, to ka riƙe shi har 9. Kuma ba dudu dubi karatun nan ba da ake yi, da za a fara jarabawa a cikinsa ba za a zo ba. Na ce malam yayi karatu za a yi wata jaraba sannan a fita daga masallaci, ba za a sake zuwa ba. Saboda wani abin da yake buƙata bai fi cikin cokali ba, teaspoon yake buƙata ɗan kaɗan. Wani ce sandwich, kana tafiya kana ci yadda turawa suke. Wani kuma tuwo yake buƙata, marar tuwo guda uku, kana ta zuba masa yana kwasa, yana kwasa, yana kwasa. Wani ma baya so, kawai ya zo ya kallon jama'a ne. Kana bayanin ka bai san me kake ba, kawai ya kalli mai karatu, ya kalli wanda suka zo. Wani ma abokai zo nema connection. Duk ana yi nan masallacin. Allah ya cikin malam rahmatullahi alaihi, early 80s da ake nan, in za a fita daga bakin Sulaiman nan sai an yi gusul, sai an mai sa hannu sai ya ba da sa hannu, sai an sami mai sa hannu bayan sallar isha, sai an dakatar da motoci daga ba da daga farkon Sulaiman, sannan su a motoci su da babura da yan kafa. Da kowa da bukatunsa. Kuma ikon Allah duk ba 'yan unguwar nan ba ne, duk zuwa suke daga nesa. Sai daga baya aka gina masallatai su Triumph, su Beirut Road, aka tattare jama'u, duk nan suke sallah. Akwai wanda yake daga Rijiyar Lemu, ya ce wallahi baya sallah sai a nan, na'iba baya sallah sai a wancan, wanda daga Wudil yake zuwa sallah asuba na imagine ke minti 15 yake kawo shi, kuma ya zo na ai karatu ya koma, ya ce kafin 8 ya koma gida. To irin wannan liman dole ya kula da irin mutanen da suke sallah a bayansa. Na shi sa ake so liman yi sallah ya sallame ya jiyo ya kalli mamu, musamman idan liman dan unguwa ne, ya san gidan wane, ya san wane, ya ban ga wane ba, wani ba shi lafiya, aje a dubo shi, wane ya tafiya, irin wannan da ke kai. Akwai society inda na sani wallahi in mutum zai tafi unguwa, dan unguwa ne, sai ya ga liman zai tafi, liman zan tafiya gobe a mana addu'a, an san ya tafi, ba ka nemi mutum ka rasa ba. Saboda akwai hukukul jiwar da cin hakkin maƙwabtaka. Za ka tafiya ka ga abokinka, makwabcinka, wanda zaman lafiya ake, ba gaba ake ba, ba faɗa ake ba. Zan yi tafiya guri kaza, to a yafe mu, a yafe mu, yafi juna. Sai ka zo masa da kwatami, ka zo masa shara, ya kullace ka, sai a yafe wa juna. Kuma baka nan zai kula da gidanka da iyalanka. In mugu ya zo ce kai bari kore su. To da shine ake rayuwa ta mutunci wacce take an san hakkin jama'a. Allah ya gyara mana rayuwarmu. Malam yake cewa wa dafi ma yashqu alaihim wa in kanat al mashaqqatu yasira. Yace kawar da abin da zai kawo musu mashaqqa, wahala, ko da wahala kaɗan ce. Wa ithar takhfif as-salati lil amri bi hadith. Sannan wa ithar, a fifita takhfif, a khaffafa sallar nan. Lalle a fifi liman ya zabi ya fifita takaita sallah akan tsawaitawa, saboda umarin da ya zo a cikin wannan hadisi. Qawluhu, faɗin sa, lakinnahu lahumma min hadith Abi Qatada. Yace sai dai wato sun rawaito daga hadisin Abi Qatada, ya ce yana cikin Sahih Bukhari wanda malam ya faɗa, hadisi mai lamba 707. Wa lafzu, lafazin sa, inni la adkhulu fi salati fa uridu italataha fa asma'u buka as-sabi. Yace na kasance ina shiga, lalle ina shiga cikin sallah ko ina fara yin sallah, kuma ina son na tsawaita sallar nan ita mai tsawo, na ja sura mai tsawo, sai na ji kukan dan yaro, fa atajawwazu, sai na takaita ta, mimma a'lamu min shiddati wajdi ummihi min bukai. Ko da tsananin yadda na san wato tausayin uwa da san da take wa ɗanta, ake taɓa san da take masa, ake sosa mata zuciya a lokacin take jin kukan ɗanta. Suka ce duka duka ne, amma ba wanda yake duka yana jin zafi sai uwa. Dan ya laifi tarke shi, amma ta fi jin zafin. Kamar yadda aka taɓa nuna wani hoto na social media, za a yi wa ɗan allura, an danna masa, shi yana kallon dokta ɗin, ita kuma ta yi haka.
Ta riga shi jin zafin hatta ya haka kamar ita aka yi wa. Kalli tausayin uwa. Amma farare ne suke yi, ba na ganin baƙaƙe suna wannan. Allah shirye su. Aka wata ambaliya a ƙasar India, wallahi uwar ta ɗora 'ya'yan a kafaɗa, a kafaɗarta, a kan wuyanta, ita na cikin ruwa. To matan mu ta iya ruwa ne yanzu? Ai ba ta iya ruwa ba. Allah kiyaye, Allah ka ba mu tashin hankali. Allah ka ba mu tashin. Amma yadda aka yi na Mubi nan, wata mata muka jin labarinta, ta haihu a hanya, ‘yan Boko Haram sun shiga cikin garin Mubi suka gudu, aka biyo su, naƙuda ta taso, aka tsaye da ita, ta haifa ɗaya, ashe guda biyu ɗaya fito, aka ce ɗaya ta bari a wajen, wai kowa ba zai ɗauka ba. Subhanallah, subhanallah. Mutum bai san bala'in da aka gani ba, sai sa mutum ba za ka yi blaming ɗinsa ba, me yasa ka yi haka? Amma Allah an tuba, ba za a yi ɗauran nan ba, ‘yan biyu tana gaishe ku nan ɗaya nan ɗaya, yadda take yi a da. Ta zo gidan mutane a ba sadaka, sai ta ɗaure su nan ɗaya nan ɗaya, a ce a bar ɗaya. To kalli musibin da aka yi a ƙasar Fashir ɗin nan, ƙasar Sudan. Wallahi in kana ji, wato kare ba ya ci ba, kare ba ya ci ba. Kisa na rashin mutunci, uwa da 'ya'yanta duk a sa a harbe su da bindiga a tare su. Wata uwa tana kare ɗanta. To lallai uwa idan ta ji kukan ɗanta, hankali zuciya tana kaɗawa. Sai sa uwa ba ta so ka dokan mata ɗa. In kana so ka ɓata da uwar ɗa, to ka riƙe ɗanta, musamman a gabanta. Ka kwaɗe shi ma ba ta sani ba ya aka yi, balantana a gabanta. Har Bahaushe ke cewa ko mutuwa ma tana jin kunyar uwa. Cewa suke ba kasafai ɗan yake mutuwa a gabanta ba, sai ta juya haka sai a zara ran. To wa ya gani? Amma hikima ce. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi ke cewa dalalatul hadith, abin da hadisi ke nuna mana, da cewa hadithul bab, da cewa wannan hadisai na wannan babi, hadisan Anas guda biyu da hadisin Abi Hurairah guda ɗaya, tadullu ala mashru'ati takhfifi lil a'immati, sannan cewa lallai shari'a ta tabbatar ga limamai su dinga khaffafa sallah, su dinga takaita sallah, wa tarki tatwil, kuma su daina tsawaita sallah, lil ilal mazkura, wato su daina tsawaita saboda akwai dalili. In babu dalili tsawaita ya kalima, in babu wani dalili tsawaita. Amma inda dalili wanda aka ambata a nan, min ad-da'af, na daga rauni, in ma limamin ne mai rauni ko ba shi da lafiya, ko bayan sa akwai masu rauni da yawa, ba kowa ke tsayawa a tsaye ba, wani ya ruku sai kifa, to haka liman bai kamata ya daɗe ba. Wasuqum, ko rashin lafiya, zazzaɓi, ko mutum na zazzaɓin na makirkita haka sun ya kama shi, ko malaria, wal kibar, da shekaru, mutum shekara 80 90, saboda imani da san addinin musulunci ba zai yi sallah a gida ba, sai masallaci. To kar ka tsawaita masa. Wal hajati, da buƙata. Wannan sai an yi kabbara ta farko ko raka'a ta farko sai cikin sai kulle, me yake so? Ban daki. Wani abu ya ci ya gwamutsa da yawa, ya ɗauka kala kala. Haka shi ɗin yake, shi zai tono abin da har gitsa maka ciki don kar ka samu albarka da alkhairi. Da mutum ya ta sheka gumi mala zo da ciki ya ɓaci, ko liman ya ƙi sallamewa. Irin wannan malamai suka ce kai ka bar sallah ka sallame, ko da babu nutsuwa, kana sallah kana gumi, ciki ya kulle, baka ji tilawar da ake ba. Idan an tambaye ka sura aka karanta baka tuno ba, to da hankalin bayan nan. Ka je ka sallame, ka je ka katse abubuwan masallaci. Kada mutum ya sallah ba huwa me yana kokawa ko yana faɗa da al-akhbathain, ko yana faɗa da abubuwa guda biyu, shine al-bawl wal gha'it. Kana jin bawli, kada kana matse bawli kana sallah, a je ka bawlinka. Kada kana cin ga'idi kana sallah, je ka ga'idinka. Kai wannan ma bai kai su ba bukatu abinci. To da an saba yin azumi, mutum ya ce yunwa, yau da yunwa ba zai iya sallah ba. A'a, da azumi muna sallah mu da azumi. To shi ma aka ce in abinci ya zo, je ka ci abinci sannan ya sallah. Wato so ake ka sallar nan zuciyarka clear daga harkar duniya da bukatun duniya, kawai wajen Allah ka zo. Kai sallar nan baka tunanin komai sai Allah. Wannan sallah ita ce Allah ke karɓar ta, ita ce in kai addu'a Allah zai amsa. Amma da wuya in ba da ban rahama Ubangiji ba, Allah ya karɓa. Mutum na sallah tanin rumbunsa, noman da yi, ko hatsi ko dawa ko masara nawa zai samu. Ya tanin shagonsa da ya bari. Ka zo wajen Allah ka ɗauko issues na rayuwa ka sanya a cikin ganawa da Ubangiji, ina? Ɗan ƙaramin misali fa shine kamar mutum fa ya je ya ga wani babban mutum wanda ya je za a biya masa buƙatunsa na rayuwa. Me ya ya ɗauko buƙatun na rayuwar da yake buƙata sai fara shirbici. Ha ga jama'a kore shi. Ya kasa faɗa sai ya fito kuma ya tuno buƙatunsa. It's too late. To haka da dama suke zuwa sallar nan. Ana kabbara ba a tunanin abin da ya kaka sallar sai abin da yake labarai. Yace washighali khatir ummi sabi bi buka'i. Da kuma shagaltuwar tunanin ko hankalin mahaifiyar yaro saboda kukansa. Ta shagaltu. Ba tuna karatun da kake ba. Addu'o'in da za ta yi ma ba ta iya ba. Malam ya ce da wa'annan misali da aka kawo, wa yalhaqu biha ma kana fihi ma'ana. Da wannan ya zo cikin ma'ana wannan. Ta duk abin da zai iya kawo matsala a cikin sallah, wahalar da wasu, rashin samun nutsuwa, rashin halatto da sallah, mai ake faɗa a cikin sallah, to lallai liman ya kula da wannan. Alaga misali kamar masallacin kasuwa, ana sallah ko masallaci kusa da hanya, sai sarki zo wucewa ya dake ne zududun zududun zududun, ko irin wannan suke kunna mana wajen tayar ɗin. Liman kaji ana sallah an fara kiɗe-kiɗen nan, ya gaggauta a gama, gaggauta ka yi sallah, kan su bata muku sallah, saboda su ba daina yi za su yi. Kana kasuwa irin motar nan ta sai da kaya mai kiɗe-kiɗe ta zo a masallaci, idan gaggawa ka idar ka tashi ka wasu, wanda zai tafi maka da nutsuwar. Ba amfani ka tsawaita kuma abin da ake so a cikin sallar ba kai ba. Mana ce qala Abu Umar ibn Abdul Barr, nake faɗa a cikin At-Tamhid mujallad na shafi na 262, at-takhfifu li kulli imamin amrun majma'un alayhi. Yace takaita sallah, samun wato rangwame a cikin sallah, limami ya dinga sallah cikin rangwame wa mamu, ya ce abu ne wanda yake mujma'un alayhi, ijma'in mutane na malamai sun haɗa kansa. Yace mandubun inda ulama ilai, kai malamai ma suna kwadaitarwa zuwa ga wannan aiki. Illa anna zalika innama huwa aqallul kamal, sai da cewa wanda zai sanya sallar bata samu kamala sosai ba. Wato akwai sallah mai kamala, mai cika, komai ya cika a ciki, shine kai komai yadda kake so a nitsi, kuma wannan sai sallar mutum shi kadai. Amma ba zai yiwu ba ka zo in kana sallah da jama'a ka bi burgewa a cikin jama'a, in ka je gida kuma ka dinga ya sallah sakan biyu, haka ba kyauta ba. Amma in kai kadai kai saƙon 20 kowace raka'a, Allah ga misali, in ga wucin jama'a yi musu biyu uku uku. To sallar da zaka yi ta cikin kamala shine in ka tsaya tsaye ka san ka tsaya tsaye ka ƙoshi. In kai ruku'u ka san kowane kashi ya tsaya a daidansa, ka miƙe bayan ka yadda ake so ka miƙe, ka ƙoshi. In ka ɗago haka haka, in kai sujuda ka san cewa baka shimfiɗa hannayenka ba, cikinka bai kwanta akan cinyarka ba, ka kafe ƙafafunka na baya sun ka haɗe su, hannun ka sa shi a daidai ƙirji ko ka buɗe yadda wanda zai iya ganin hammatarka ma, ka samu balance a cikin sujudan nan. Kai addu'o'in da ake so ka yi, ka ƙoshi, za ka ake so duk sallar nan kai, ita ce kamala. Amma da inda ka zo ba ƙoshi ba, Allahu akbar, ka sujuda, ka ɗago, ba ƙoshi ba, ba gama natsuwa ba. To yana tafiyar da kamala ta sallah da kuma haibarta. Ko da irin wannan kukan kana sallah yaro na kuka, yara suna wasa, ba ka gama ba za ka tashi. Kana sujuda sai ka sauri ka ɗago ka tafi tahiyya, kana tahiyya wasu addu'o'in ka katse su wanda ba wajibi ba. Mana cewa amma al-hasfu wal nuqsan, amma hasf shine shafe wani abu. Akwai abin da ake so kai ka shafe shi, to ba su a cikin sallah ka shafe wani abu ba su. Wal nuqsan ka rage ba su. Dan da lafazin ya zo subhana rabbil a'la ko subhana rabbil azim uku uku aka ce, ba a ce daidai ba, uku uku, to kada ka rage, je ka uku shine minimum mafi karanci. Abin da ya ƙara sama shine maximum.
To dan ka zo saboda kukan wani yaro ko buƙatar mai buƙata a masallaci, kai daidai ka rage, ko kai hazf ka ɗauke. Kamar idan mutum ya sujuda ya ɗago zai zauna, akwai addu'a da zai, sai ka ƙi, ka yi hazf, ka yi deleting, ka yi erasing, ka cire. Lalle kai. To da kowace addu'a kala kala ce, akwai mai tsawo, akwai mara, sai ka ɗauki mara tsawo kai. Ka ce Allahumma ghafirni, Allahumma ghafirni, Allahumma, shikenan sai ka koma sujuda ka. In ka samu lokaci, Allahumma ghafirni warhamni wa'afini wahdini wajburni warfa'ni wahdini, kai ce guda bakwai. Wannan mun karanta nan. Mana ce fala, to kada ka goge wani abu a cikin sallah mai muhimmanci, kuma kada ka rage. La'anna sallallahu alaihi qad naha an naqr al-ghurabi, an sallam ya hani akan naqr al-ghurab, shine yadda hankaka yake cin abinci, yake ciccika cik cik a dungur kenan. Malami a dungur ya dungura, ya yi dungur sujuda, ya sake dago, ya sake koma. To ba a san wannan. Wannan hadisin Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad, mujallal na 3, shafi na 428, da Abu Dawud a cikin sunan, hadisi mai lamba 862, Imam Nasa'i mujallal na 2, shafi na 214, hadisi mai lamba 1112, Ibn Majah a cikin sunan, hadisi mai lamba 429, daga hadisin Abdurrahman ibn Shubul, hadisi ne hasan. Malai sake kawo mana hujja akan wannan. Wara'a rajulan yusalli, sallam ya ga mutum yana sallah, falam yutimma ruku'ahu. Kaga kin cika ruku'u ma ka rage sallah. Wannan ruku'u ma in baka yi shi daidai ba, ka bata ma sallah gaba ki. Falam yutimma ruku'a, bai cika ruku'unsa. Fa qala, ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, lam tusalli. Ruku'u bai shi daidai ba. Yace irji, ko ma ka sake sallah, sallah ka bata yi ba, ko baka da sallah, innaka lam tusalli, baka yi sallah ba. To yanzu da za a yi tinke a ce ta nan za a tafi lahira da sallaka, wanda ya sallah daidai ya tafi aljanna, wanda tun daga duniya ido zai raina fata, ido zai raina fata. Ruku'u mutum ya sanya ake ruku'u ma tukuna. Yasa wani aka ce wani baba guje ya ce addinin ku ina son sa, a ce kwai daga shiga mana, ce a shi baya so yana goho, ƴaƴansa suna goho, wasu juda ta ce goho. Na ce ba ku gaya masa ba, shi ma kansa ɗayan a ƙasa yake, shi ma goho yi. Dukun goho ga baki ɗaya ba wanda zai ga wani. Shi ɗauka goho ne, bai san sirrin su zo da ba. Bawan Allah, Allah shi da shi. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito a cikin Muslim da Bukhari da Muslim da hadisin Abi Huraira. Wa qala sallam yake cewa la yanzuru Allahu ila man la yuqimu sulbahu fi ruku'i wa sujudi. Allah baya duban sallan mutumin da baya miƙe bayansa a cikin ruku'i da sujuda. Allah baya kallon sallan mutumin da baya miƙe bayansa a cikin ruku'i da sujuda. Ashe ba a so kai haka bayan kai haka a cikin ruku'u ko a cikin sujuda. Ka miƙe shi, ka miƙe bayan nan. Yasa wani aka ce wani bature ya musulunta, irin masu yan fitness ɗin nan, masu motsa jiki. Ya ce ga addini, ga imani, ga motsa jiki, ya haɗa biyu. Wasu mafi yawa kawai motsa jikin ne kamar addinin yoga, ba spiritual abubuwa. Can wasu ya haɗa abubuwa gaba kiɗa. Ya ce wannan sallar da za ka yi ta guda biyar, inda za ka yi ta daidai, baka da matsalar exercise, baka buƙatar sai ka je filin sukuwa. Ban ta ka haɗa da ƙiyamar laila kuma, ka daɗe, sannan ka yi ruku'u ka daɗe, ka yi zuda ka daɗe, duk lada ne da kuma gyaran jiki. Mutum na sujuda kaɗai ba zai yi big belly ba, irin katon cikin nan kum. To da ya matse shi. Ka yi ruku'u ka miƙe bayanka, ka matse cikinka. Ka duba nawa kake ga na fulfuli ga wannan, ba ka katon ciki pum ba, mutum na nishi da kyar. Yanzu su masu fitness abin da suke faɗa kenan. Kullum za ka tashi safe ka warka da ƙafarka nan dama nan hagu, ka yi sau 100, cikin ka ba zai ƙiba ba. Haka suke ta faɗa, suna ta talla social media. Wani ma ke tallan ci.
In kai na kwana 3 jikinka zai ciwo, in kai na sati 1 za ka ci daban, in kai na sati 2 matarka za ta yi mamakin ka. Sun yi talla kamar gaske. Sai mutum ya uku ya kasa zuwa masallaci saboda jikin na ciwo. Allah ya gyara mana. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, hadisi ne hasan, bayanin sa riga ya gabata. Mana ce sun maƙala ya ce la a'lamu khilafan bayna ahli al-ilm. Ibn Abdul Barr kenan, ana mana yana kotu din maganar sa. Yace sannan ban san saɓani wajen malaman ilimi ba fi istihbabi at-takhfif, wajen cewa mustahabi ne liman ya khaffafa ya takaita sallarsa. Likulli man amma qauman, ga duk mutum, likulli, duk wanda ya limanci jama'a, ba sai liman masallaci ba, duk wanda limanci ya faɗo masa to lallai ta takaita sallarsa. Ala ma sharatna min al-itmam, na daga abin da muka sharɗanta na daga cikawa, kada ka goge wani abin da ke a cikin sallah, kada ka rage wani abin da ake so ka cika shi. Akwai abin da ba zai ragu ba a cikin sallah, to kada ka rage shi. Akwai abin da kuma zai ragu, shi ma sai ka rage shi. Afwan. Mana cewa qad ruya an Umar bin Khattab, an karbo daga Umar bin Khattab kamar ne zo a cikin Musannaf Ibn Abi Shayba, mujalladi na 9, shafi na 70, annahu qala, ya ce la tubghidu Allah ila ibadi, kar ku bakanta Allah a wajen bayansa, kar ku sa mutane su ji haushin Ubangiji. Wato kar ku mai da addinin Allah mai wahala har wannan su ce wannan addinin na Ubangiji ya fi wahala. Kar ka tsawaitar da mutane. Akwai wani malami bawan Allah, sunansa Al-Muhaisini, ya rasu, babban malami ne, ya aika tun Qur'ani sosai, ga hadda mai kyau malam, ga yawan kuka, yana sallah yana kuka bawan Allah. Wasu ɗalibai na jami'a Islamiyya suka same shi a Amina Zammina, aka fara sallar magariba sai ɗauko sota Yusuf, yana kuka, yana kuka, bai sallame ba, yana sallame aka ce Allahu akbar, an sallar isha, aka sake shi gaba. Kaga wannan in kullun za a yi, wanda ya musulunta, sabon musulunta, in ba shi da imani sosai zai ce kai wannan addini akwai matsanta. Amma shi kyakkyawan niyya yi. So to su ya dire musu wajen kuka ya kuka, wajen wannan ya shiru. Bai sallame ba sai sallar isha, yana sallar aka sake kiran sallar isha aka dora. Wannan hadisin la tubghidu Allah ila ibadi, kar ku bakanta Allah, kusa Allah ya zama abin tsana ga bayinsa. Yutawwilu ahadukum fi salati, ɗaya daga cikin ku ya tsawaita sallarsa, hatta ya shuqqa ala man khalfahu, har sai da ya wahal da wanda suke bayansa, har sai ka wahal da wanda suke bayanka. Kar kai sallah ka wahalar, ko da sallar tahajjudi ce. Akwai sallar tahajjud da ake awa 4, awa 4 malam. Shi kansa limamin in yayi sai bata je shakata ta kuibin liman ɗin nan, ko kuma mu kuna zaune kuma ina kuke zuwa ku shakata. Akwai limamin da aka gaya min aka yi din sai a je break, sai je dan kurɓi shayi, ku ya baku a zaune babu shayi ta ya sake da ya sake ɗora muku. Mutane kala kala mana. Wasu kuma mutane biyu ne suke limamai biyu ko uku, ko kuma ba a canza ku ba, ku ne dai. Sai ɗaya ya gaji, ɗaya ya karɓe shi, ɗaya ya gaji. Aka ce dole. Ko mutum har shi limamin ban san gaibu ba, amma wallahi da yawa in sun je gida ba su iya sallar awa 2 ba, shi kaɗai sai awa 1. Wanda zai burge minti 30. Amma yanzu an tara jama'a ai musu awa 4. Tun 12 malam sai 4. An wahalar. Lada ake so na kuma an train ɗin samari da matasa, wasu na so suke zuwa, masha Allah. Akwai irin su. Da 'yan mata da 'yan samari suna so. Wani saboda haka ma ya je haddace Qur'ani saboda yawan nan sallar da dama. An samu lada, amma an wahala wasu kuma wanda ba su yi magana ba. Allah ka mana afuwa. Kamar yadda ake wahalar mutane a banki ne yayi. Gwara wannan masallaci ne. Wato in ka je banki, wanda zuciyarsu take da wato conscious ɗinsu yake cikin good mood kaɗan ne.
Da ya ganka malam sai ya samu kan dogon kiwo malam, wallahi. Sai an gama da na gaban sannan kai ka zo. Sai an gama da shi. Kuma gashi ba akwai da za a yi a sallame shi da wuri a ki. Sai ya gama an yi exhaustion ɗin ƙarfinsa gaba ki ɗaya. Sannan sai a sallame shi, kai ka gama kanka. Sai su huce akan mutane. Wani banki yake gaya min cewa wallahi tun 7:30 ya zo yana jira, aka buɗe 8. Bai fito ba sai ƙarfe 2. Ranar ta ƙare gaba ki ɗaya na banki. Ko na suna da tsari yadda za a tsara, wallahi gyaran bai fi minti 15 ba an gama. Sai ka rasa me muke yi, me muke yi. To shi ma bai halatta liman ya ɗauko zafin matarsa ta ɓata masa ya zo ya wuce akan mamu ba. Ya ce dan ƙara muku ayoyi malam. Bai halatta ba, kuma wani limamin yana yi. Ko kuma akwai alhajin da baya kawo zakka. Yana waiwa ya gan shi, ya sau ya gan shi, ya ce zo mu tafi, dama kai nake so na kama. A ta jan sallah malam. Haka an yi wani abu. Za mu zo mu je bayanai irin wannan inda lokaci insha Allah. Ma ya ce wa qad warada fi mashru'iyyati at-takhfif ahadithu ghairu ma zakarahu al-musannif. Akwai hadisai da suka zo suke magana akan lalle wato shari'a ta tabbatar limami ya takaita sallarsa. Daga ciki akwai hadisin Adi bin Hatim a wajen Ibn Abi Shayba, akwai hadisin Samura a wajen Imam Tabarani, akwai hadisin Malik ibn Abdullah al-Khuzai a wajen Imam Tabarani, akwai hadisin Abi Waqid al-Laythi Imam Tabarani, akwai hadisin Abdullah dan Mas'ud wajen Bukhari da Muslim, akwai hadisin Jabir bin Abdullah a wajen Bukhari da Muslim, akwai hadisin Abdullah bin Abbas a wajen Ibn Abi Shayba, akwai hadisin Hazm ibn Abi Ka'ab al-Ansari a wajen Abi Dawud a cikin Sunan. Ar-rajul min Bani Salama yuqalu lahu Sulaim min as-sahaba inda Ahmad. Akwai hadisin Buraida a wajen Imam Ahmad, akwai hadisin Abdullah dan Umar a wajen Imam An-Nasa'i. Mallan ya kawo reference su, wannan su ne hadisin da suke magana akan lallai liman ya khaffafa ya takaita sallarsa, amma kada ya rage, kada ya shafi. Duk abin da yake wajibi a cika shi, a cika shi. Kar ka ɗauke musu, kar ka rage sai abin da aka ce kana dama ka rage shi. Wannan shine ƙarshen wannan babi da ke magana akan lallai liman an umarce shi ya takaita sallah. Babi na gaba, babu italati al-imam ar-rak'ati al-ula wa intizari man ahsana bihi dakhilan liyudrika as-salah ko ar-raka'a. Babin da ke magana akan lalle ana so liman ya tsawaita raka'a ta farko, wato raka'a ta farko ka ja aya mai tsawo ko surori masu tsawo saura minti 2, a raka'a ta biyu kun ka takaita. Wa intizari man ahassa bihi, da kuma liman lalle ana so liman ya jira wanda ya ji motsinsa ya shigo cikin masallaci dan ya samu raka'an. To wannan ma yana zama issue. Sai ga wani yana can gefe a masallaci ana tilawa, ana Fatiha bai zo, ana sura bai zo, sai ya ji za a yi ruku sai to a guje. Har wannan ya zama wasa kenan. To amma abin da ake nufi, liman in ya daidaici sautin wani ya shigo yana ruku, to kada ya daga hasin ba Allah ya samu. Ya taimaka masa ya samu ladan, shi malamin ya samu ladansa. To amma idan ya kasance mutane suna wasa, ba za su samu sallah a tsaye ba. To da rashin samun sallah a tsaye, wasu malaman ma suna ganin baka samu raka'a ba, to baka samu Fatiha ba. Kuma tsayewa wajen karatun Fatiha shi ma wajibi ne, wasu na ganin farilla ce. Ko da abin da ba zai cika farilla sai da shi, wasu ma suka ce farilla ce. Abin da ba zai cika wajibi ba sai da shi ma wajibi, ma la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajib. To idan ya kasance mutum ba zai karanta Fatiha ba sai ya tsaya, ko tsayuwar nan baka samu ba, ko sannan baka samu Fatiha ba, suka ce baka da raka'ar. Ka sake yin ta. Mallam ya ce fihi an Abi Qatada wa qad sabaq, ya ce a cikin wannan batu akwai maganar hadisin Abi Qatada wanda ya riga ya gabata. Shine hadisi mai lamba 46 da kuma hadisi mai lamba 707 a cikin wannan littafi. Malam sai kawo hadisi mai lamba 1049, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara da a gare shi, Allah yake cewa laqad kanat salatu adh-dhuhri tuqamu, ya ce ya kasance ana sallar azhar ana tsare ita a zamanin ma'aiki sallam, fa yadhhabu adh-dhahibu, har matafiyi zai tafiya ila al-baqiya, da je baqiya. Kuma baqiya an santa, wanda je Madina ya san Masallacin sallam ya ga baqi'a. Ko baqi'an ba ta yanzu ba, ta da. Guri ne mai kwazazzabo, mai tudu, mai dutse, yanzu an demolition din wannan duwar watsan babu su. An mai da ƙasa ta zama bai ɗaya. Da wani wajen ma za ka je sai ka kewaye wani dutse sannan ka je. To sai mutum ya je baqi'a. Tun da ya ce baqi'a, baqi'a ka mai nisa ce. To ba a kawo makabartar kusa da masallaci ba. Daga baya ne saboda shekaru shekaru har makabartar ta zo kusa da masallaci. Fa yaqdi hajatahu, ya biya buƙatarsa. Bi ma'ana baqi'a in ya je da biya buƙata mai zai bayan gida zai bawali, kaga da nisa. Ko da ladabin ma zuwa ban ɗaki, ba a so inda zaka tsuguna wani ya hango ka. Ba a so inda zaka tsuguna ka biya buƙatar ka ko bawali ko na abu wani ya hango ka. Ka je inda zai ga daga nesa ƙarshen garinsa, ko ka ɓuya bayan gini ko bayan dutse ko bayan bishiya. Amma sai ga mutanen mu kawai sun samu bincin katangan mutane sun tsuguna, kaga bayan su. Allah kiyaye. Sannan idan biya buƙatarsa a wajen bakiya, summa ya tawadda, sannan ya alwala, summa ya ati, sannan ya zo. Kalli tafiyar, ya tafi ya biya buƙata, ya alwala, ya dawo. Wasu sallan fi raka'atil ula, sallan yana raka'a ta farko a sallah azhar, mimma yutawwiluha, saboda yadda yake tsawaita ta, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, jallai na shafi na 35. Amma Muslim a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 161 da hadisi mai lamba 454, da Ibn Majah a cikin Sunan hadisi mai lamba 825, da Imam Nasa'i a cikin Sunan mujallal na biyu shafi na 164, hadisi mai lamba 972, hadisi ne ingantacce. Hadisi na mai lamba 1050 wanda akan sa za mu tsaya saboda mallam ya ce lokaci yayi. Hadisin bai inganta ba, amma dai za mu ji ma'anarsa daga Muhammad ibn Juhada ar-rajulin, da wani mutum. Illa hadisin faɗin sa ar-rajulin ba sun waye ba. Malaman hadisi ba sa karɓa hadisi ga mutum a bashi mubham, babu sunansa. Idan san sunansa ma sai an san waye shi, an san darajarsa, an san ƙarfin haddasa, an san adala ta sa, adalin mutum ne. Saboda akwai adalin da bai dace ka karɓi hadisi a wajensa ba, saboda ta yi da rauni a cikin hadda. Akwai wanda ke mai hadda ne ba adali ba ne, akwai wanda ke adali ne ba da ƙarfin hadda. An rajulin, da wani mutum, ana Abdullahi bin Abi Aufa, daga Abdullahi bin Abi Aufa, annabi sallallahu alaihi wasallama kana yaqumu fi ar-rak'ati al-ula min salati adh-dhuhri hatta la yasma'a waqa qadamin. Sallam ya kasance yana sallah azhar, ba zai fita daga raka'a ta farko ba shiga ta biyu har sai ya ji baya jin ƙarar tattakin mutane, wato makararrun na masu zuwa a makare. Sallam sai ya ji ya daina jin sautin kafa, wato duk an shigo masallaci, mai alwala a waje, mai shiga ban ɗaki, mai ka duk sai sun zo. A sallam ya ji tsit, to sai shiga raka'a ta biyu. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallai na shafi na 356. Haka Abu Dawud a cikin Sunan hadisi mai lamba 182. Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin Musannaf mujallai shafi na 337. Imam Baihaqi a cikin Sunan Kubra mujallai shafi na 66 ta hanyar Affan ibn Muslim As-Saffar قال حدثنا همام قال حدثنا محمد ابن جحادة عن رجل عن عبد الله بن أبي أوفى به da wannan hadisi. Baka wannan hadisi a wannan a karan kansa bai inganta ba, duk da cewa ya zo ta wata hanyar da aka bayyana wane ne wannan bawan Allah. Shine ruwayar da ta zo a cikin Sunan Kubra mujallal shafi na 66 ta hanyar Yahya Al-Hammani an Abi Ishaq Al-Humaisi. Wannan Yahya Al-Hammani da Abu Ishaq Al-Humaisi dukan su da'ifa ne, amma sun ambaci wane ne ya fito daga wajen Abdullahi bin Abi Aufa. Wane ne shi? Shine Tarafa Al-Hadrami. Nan an ambaci wanda ba a faɗi sunansa a can bai zama illa a can, amma sai da akwai mutane biyu masu matsala, su ne Yahya Al-Hammani innan da kuma Abu Ishaq. A can kuma babu su, hadisin bai da matsala, sai dai wannan mutumin da ba ambata ba. To haka duk nan ya faɗi, nan ya faɗi, duk hadisin bai inganta ba, yasa ba za a yi amfani da shi ba. Sai za mu tsaya insha Allah, sati mai zuwa za mu ɗora akan ma'ana wannan hadisi ko mu ji abin da ke ciki. A cikin za ku ji irin wannan hukuncin liman, limamin shin ya halatta liman ya dinga jiran mutane?
Idan aka buɗe wannan ƙofar, sai wani alhaji ya ce ko malamin wani ustazu ya ce, da Allah kar ku sallah, in ka fara sallah ka jira ni har sai na zo zaka ruku. Sai a fara booking. Kaga addini ya zama mai kenan, wani abu daban. Ko idan mutum ya to, sai liman ya gane sautin waye, sai ya ki dagowa sai ka kabbara. To ya halatta a shigo da wannan? Ko kuma liman ne shine a bisa tsarinsa Allah ba shi dama ya ga abin da ya dace? Za mu ji sabanin malamai ma akan wannan din, ya halatta ko bai halatta ba. Suka ce makaruhi ne ma liman ya jira wani, saboda abin da ke gaban sa ya fi daraja akan ya jira wani. Shi me yasa bai zo ba? To idan an buɗe ƙofa, musamman malam Bahaushe, liman zai dinga jiran ƴan unguwa. Wani ba sai mutum 30 bai zo ba, kuma liman sai ya jira shi. Wanda haka muke da sakina dafi. Allah ya gyara mana. Da zan tsaya inda akwai tambaya da ko bisa insha.